Yawmur ruju'u ila Allah. Ko mana sani? Al-yawm yawmur ruju'u ila Allah. Yau ranar komawa ga Allah. To shikenan. Insha Allah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tafiya da muke na topic din wanda yake magana akan haqiqatul muraqaba wa darajatiha, haqiqanin muraqaba da kuma rabe-rabanta, darajatuha rabe-rabe, amma gaba da gaban da gaba shine darajat, kaman kafa bene, kafa ta ɗaya da ta biyu da ta hawa. To bari mu ce da hawawarta. To saboda haka yau za mu tashi inda yake ce mana an-nazaru Thani. Mun gama da nazarar awwal. Duk mutum yana so ya ji sai ya saurari karatun baya, zai ji me an-nazar awwal ya mana. Yace mana an-nazaru Thani shine ya ce nazarun inda shuru'i fil amali. Nazari na biyu shafi na 25 ne. An lura? Shafi na 25 da yake da Arabiya ake rubuta shafin. Shafi na 25 a abin nan yawwa ƙasa ne za a duba. A shafi na 25 ɗin to ƙasansa za a sako. Za a ga an-nazar Thani shine nazaru inda shuru'i fil amal, shine mutum yayi nazari a lokacin da zai fara ashuru fara fil amali, lokacin farawa da a cikin aiki, mutum da zai shiga aiki sai ya zamo yayi nazar. Me nazar din? Yace wa zalika min khilali tafaqqudi kayfiyatil amal. Wannan ana yin shi ne ƙarƙashin bibiya na abin da ya shafi kayfiyatul amal, yaya aikin yake, li yuqda haqqullah, domin a sauke haƙƙin Allah ta'ala fihi a cikin aikin. An lura idan mutum ya ce zai sallah, yaya ake sallah? Yaya ake sallah ɗin nan? Kawai yayi ne ko kuma Allah ne ya ce ga yanda za a yi? Allah ne ya ce ga yanda za a yi. To yanda Allah ɗin ya ce a yi shine ake nufi da kaifiya. Idan aka ce ma ga yanda manzon Allah yake sallah, kai kuma ga yanda kake taka, ka auna ka ta saba da ta annabi, wannan kaifiyar daga wa take? Yawwa, daga shi ne. Ainihin irin mana daga shi ne mana Awal. Idan yanzu yana sallah ba irin ta annabi ba, kaifiyar daga wa take? Kai waje daga shi ne ko? Yawa, sannan shi ya gada ma ya abin da aka ko? To saboda haka shi ne. Kuma haka nan idan aka yanda Allah ya manzo Allah ya ce a azumi, in mutum yana yi ko sun ma tin musiyama ilal magharibi, haka aya ta zo. Na'am? Ba eh a ita ma kafiyar ba haka ba ne? To waye ya zo da kaifiyar kuma sun ma tin musiyama ilal magharibi? Ai na ɗauka ayar Qur'ani haka take. Subhanallahi. Ilal lail magoji. To ko ya to ya ake yi? To da wani bawan Allah mai koyon larabci ya zai ce da wani bawan Allah ce, wane kaifa kaifaka? Ya ce kaifufati kafat. Kaifa kaifaka, ya ce kaifufati kafat. To wannan kaifiya da ake ajiye azumi sun matin musu yama ilal magaribi, ita muke gani. In mun koma Qur'ani kuma ce sun matin musu yama ilal laili. To wane ne ya zo da kaifiyar atin musu yama ilal magaribi? To kafin dare ya ma sai ka neme shi, dan gargaje lahira ka ce manzon Allah ne ya koya ma asiyam. In an zo alwala, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati ko idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ila al-ka'bayn. Wannan aya mai take cewa? A wanke fuska ko a wanke hannaye, a wanke ƙawahu, a shafi kai. Aka daje faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Kowane an jera shi daban. Wamsahu bi ru'usikum ba'd ru'usikum, ka gani, wa ba'di arjulikum.
Wannan ita ce kaifiyar da manzon Allah ya zo da ita, kuma mun karanta nan a tarihin sai da Khadija da bike ranar da mala'ika Jibril ya fara zuwa ya gaya manzon Allah yanda za a alwala da yanda ya koma kuma ya koya sai da Khadija, ya koya Imamu na Ali, suka dinga salloli a haka. To wannan kaifiyar, to yanzu kuma da wata kaifiya da ake kunzuma ruwa a kafa a wanke, ita kuma wancan kaifiyar ta waye? Karka ce mun kafe a shafa. Kaifiya ta shafa daga annabi dake, kaifiyar wanki daga wa take? Eh, kaga yan wanki ne kenan. To mutum yana da ya bi maza ba yan wanki, Allah ya kiyaye. To alal akalla wannan dai ba mun ce kuma abin da kuke ba daidai ba ne, a'a, daidai ne a wajen malaman da suka koya muku, amma ba daidai da na annabi ba, ba daidai da na 'ya'yan annabi. Dan ka kuje ku ce mun yadda kuma daidai irin na annabi ne, a je lahira ku ce da manzo Allah mu muka ce daidai ne. A ba mu ce daidai ba ne, duk biyu ne. Amma dai tabbas in kun je za ku lalimu wanda ya koya muku ne. Muraja'ai ai za ka ga in sun ba da fatawa akan abu, in sai kawo batun ihtiyadi akan al'amari, duk abin da kai sun ce fi shi taraddudun, to su fa ba su baka fatawa akai ba. Wanda ya kaza yayi kaza, a ciki akwai taraddudun. An lura? In marji ya tsaya kan wata fatawa ya ce a ciki akwai taraddudi, to fa ya baka dama shi bai in kai ba shi ba ruwansa. Amma da abin da ya ce ma ikaza ko alal ahwad ikaza, alal ahwad al istihbabi kai kaza, ko ahwad al wujubi ikaza, to ya yadda zai tsaya ma gaban Allah an gaje ka tashi ka ce ga wanda ya saka yi. Amma dai inda marji bai baka dama ba, to shi fa in kai ta shafa, shi bai yadda zai tsaya ma gaba ga Allah ba akan wannan abin da kai. Amma duk abin da gani a risala ta wani marji'i, ya yadda yana da hujjar da ya tanka da zai ba da amsa a wajen Allah. An lura? To duk wanda ya sa kai wani abu sabanin na annabi, kai ma an gaji shi zaka nema. In ya daidai da na annabi to, in bai daidai da na annabi sai ce a wannan ai wancan ne yake yi. Ita ya rasulullah, ya ce ai haka ne, ba ku yi karatu ba ne. Sai a dinga kawo mutum hujjoji. A gani ko idan akwai ire-iren mu a kusa ce ya rasulullah, Allah duk mun ga mace su ga shi a muke ce, to ka gani bi mu shi'atillahi, sai ku bi wancan. Sai su ga ya rasulullah mu yan shi'a ne. Ka lura? To wannan alal akalla dai kun ga a batu ne aka mana annazaru ko. To in mutum zai aikata aiki sai ya tsaya ya yi nazari akan kaifiyar aikin, daga wannan kaifiyar ta zo. Mun yanke magana, akwai sauran maganganu, kaga kai cinye mana sutura ɗaya ta ɗauki wani abu da yawa. To shikenan, sai ya ce mana a liquda haqqullah, saboda a sauke haƙƙin Allah ta'ala madaukin sarki fihi a cikin wannan kaifiyar, ayi ma'ana ayi yanda Allah ya ce, wa yuhsanu niyyatu, kuma a kyautata niyya fi itmamihi wajen cika aikin, a kyautata niyya wajen cika aikin, domin niyya in ta kyautata farko ya zama ƙarshe niyya ta munana, to aiki ya munana. Amma niyya za ta iya munanuwa a farko ta kyautata a ƙarshe ya zama ta gyara baya. Amma idan niyya ta kyautata a farko, ƙarshe kuma ta munana, to shi kenan daɗa an yi faɗuwar guzuma ne ko haihuwar guzuma, yawwa ɗan a kwance uwa a kwance. To shi ne ka gani ko? To saboda haka wannan kenan. Sai yake cewa wa yuta'aqahu ala akmal ma yumkinuhu, mutum ya ba da aikin a bisa mafi kammalar yanda ya kamata a yi, shine ya dubi kaifiya daga wata zo. Ka gani ko? Wa hadha mulazimun lil insani, wannan lazim ne ga mutum fi jami'i ahwalihi, a dukkanin ahwal. Akwai abin da ake cewa ilmul hali a ka'idan malaman tarbiyya. Ilmul hali, misali kana likita, to yanzu ya hau kanka ilimin likitanci ka kware. Kana malamin ɗori, kana malamin makaranta, ɓangaren da ke karantarwa aka ɗauke ka, to yanzu ya zama wajibi wannan department ɗin naka ka ba shi kariya, ma'ana ka kware a kai, saboda kar ka zo ka je ka rinka koyarwa ba daidai ba. To ilmul hali, yanayin da ka samu kanka a ciki, dole ne in ka samu kanka na ɗan kasuwa, dole ka je ka karanci kasuwanci. In ka samu kanka a ma'aikacin ofis, dole ne ka je ka karanci yadda ake aikin ofis a addinance. In ka samu kanka a matsayin ɗan sanda ko soja, dole ka karanci aikin 'yan sanda a soja, a ilimance, a addinance. In to shine ake kira da abin da ya sami mutum ya zama tana cewa mulazim ne a gare shi fi a hawalihi, A dukkanin ahwal. A halinmu na musulmi, wani abubuwa ne suka wajaba akan musulmi? Wajibin Allah akwai sallah ko? Wajibi ne nemi ilimin sallah. Kafin da akwai alwala, wajibi ne duk musulmi ya nemi ya ake alwala tunda wajibi ce a kansa. Wajibi ne ya san ya ake sallah. Wajibi ne ya san menene wajibi a sallah, menene abin da ya zama shi kuma mustahabi. An lura ko mandubi. Wajibi ne ya koyi ya san meye azumi. Wajibi ne daga cikin waɗannan manya-manya. Amma su zakka, lokacin da ya zama mai kuɗi ko mai tarin dukiya, sannan ya zama shi ma ilimin hali ɗinsa ya nemi ilimin ya ake fitar da zakka. Duk da kuma a hakan ba a barin mutum, in dai gwamnati ta addini ce, ana samar da sa'i mai zagayawa ya zo ya ƙirga zakkarka, in ta isa ya fitar, in bata isa ba kuma ya ce kai dukiyarka bata isa ba sai baɗi. An lura sa'i. Amma in yanzu a Najeriya inda za a gaba, ai maimakon sa'i ya dai ba sa'idawa yau ya dai su zama sa'idawa na yanzu, saboda ko duke ka bata isa ba kila suna iya cewa ta kai, ko kuma in ta wuce haka ka isa da kan ma an ce haka yanzu inda ka za a sai an fitar da miliyan kaza. Alhaji kawai kai wani abu, in mun je sai mu gaya wa mai girma gwamna mu ce ai dukiyar ka bata kai nisabi ba. Allah ko ce wallahi yanzu kai kake ni a lokacin Tinubiyan nan, in dai za a fitar da zakka ta Allah da annabi, haka za su ce maza, to ka ji adadin abin da za a fitar. Kaga ko yanzu a Tinubiyan nan Alhaji ai gara a dan lallaba kawai ka dan yi wani abu, wani abin in yayi wa za a ba mai girma gwamna, za a kai wa a ina za a saka? Ka lura? To saboda haka shi ma wannan malami yana buƙata ya fita zakka ko. To ire-iren waɗannan abubuwan kaga duk wani abu ne wanda yake zama ilmin hali, ilmin hali. Baka da aure, kai aure yanzu ka je ka nemi zama ilimin zamantakewa. Amma yanzu matashi yana zaman sa, ba dole ba ne ya ce zai karanta ɓangaren zamantakewar haƙƙin mace akan miji, haƙƙin miji akan mata, ba dole ba ne a kansa. Amma yana aure yanzu ya zama masa ilmul hali. An lura da ilmul hali? To shikenan, fi ahwalihi kenan mulazim ba fil harakati, a cikin kai komo ɗinsa, wasu ku bil harakati wasu kuni shine kaiwa da komowa ga mun fasara da kula ya isa. Bil harakati wasu kun, a cikin kaiwa da komowarsa, an lura ko faɗi tashi, shi ma zai ɗauki alharakatu wasu kun a cikin faɗi tashi mutum. To dole ne ya auna yaya Allah ya ce wannan faɗi tashi ɗin. Kun lura? Ai Allah mun gode maka. Fa idza raqaba Allah azza wa jalla, in mutum ya damu da Allah, raqaba shine ya bibi yaya Allah yake so ai kaza, shine muraqaba. Duk abin da zaka yi ka bibi, ka tuntubi yaya Allah ya ce ai, shine muraqaba. To idan mutum ya bibi Allah abin nan azza wa jalla mai girma da buwaya, fi jami'i zalika, a cikin gaba ɗayan wannan abubuwan da aka faɗa mana na baya, ya ce to kadara, to yanzu shi ya samu dama ala ibadatihi, da wajen bautawa Allah, fil fi'lil hasan, da kyakkyawan aiki. To ya bi yanda Allah ya ce ayi, saboda haka ya samu damar bauta Allah da kyakkyawan aiki. Ka gani ko? Ba na gani ga wani ba. Ka gani alhasan, kyakkyawan aiki, wannan yato sadiqa, da kuma kyakkyawan niyya ta gaske. Yanzu idan mutum yana aikin abin da ya shafi a ya yake da suna ibada da niyyan dacewa gobe kiyama, in ya yi dace da yadda Allah ya ce a yi, niyyar dacewarsa ta zama ta me? Ta gaskiya. In kuma bai dace da yadda Allah ya ce a yi ba fa, niyyarsa ta dacewa ta zama abin nan, na'am, rudu, ta zama rudu. Wa ma mura'atil adabi fiha, tare kuma da lura da adab a ciki. Adab, ko wani abu na ibada zaka yi a ce akwai adab kaza, in zaka yi sallah kaza da kaza, ko da yake zai mana misali a gaba yanda za mu fa gane, amma sai mu lura da ladabbai, ladabi. Idan mutum zai yi sallah akwai ladabi da aka kawo yanda ake so mutum ya kasance in zai sallah. Daga cikin laduban sallah ana son mutum ya zama mai kaza, kaya wanka ku fefefes, in so samu ne ya dan goga turare, wane ne, ya gyara gabansa inda ya dora, ya samu nutsuwa wajen da zai yi sujuda, ya kasance mai da sauransu da adab. To haka nan duk wani bangarori ma na rayuwa akwai adab ɗinsa. To duk mutum ya zamo ya nemi wannan adab ɗin. Ya ce fa in kana qa'idan, idan mutum ya kasance a tsaye yake, matsalan alal misali, fa yanbaghi an yajlisa mustaqbilal qiblati, ya zauna ya kalli alqibla, li qaulin nabi, saboda faɗin manzon Allah ya ce me? Khairul majalisi mastaqbala bihi alqiblata, fiyayyen mazauni. Yanzu a cikin nan wa yake ganin yake kallon gabas? Na Wa yake kallon gabas ana?
Suna da yawa.
To masu kallon gabas kuma ne a fiyayyen mazauni a wajen manzon Allah. An lura? Wanda ya kalli gabas shine ya zauna a gun da ya fi dacewa a wajen manzon Allah. Wannan yana daga cikin laduba ne a tarbiyya ta addini, shine in za ka zauna fiyayyen mazauni, in za ka zauna kalli gabas. An ji wannan? Shi kenan. To sai ke ce mana a khairul majalisi shine mastaqbala bihi alqibla, wanda aka fuskantar da shi alqibla. Waye kawo shi? Ga nan ba nan, ga ta can kasan kasa ko a ƙarƙashin wani layi. Yace aka rajahu al-hakim, hakim ne fitar da fil mustadrak juz'i na 3 shafi na 370. Kun ga kun? To shikenan. Yace wa in nama fa yanamu alal yadil yumna. Haka nan idan mutum zai bacci ya kwanta ta ɓangaren dama, ya kwanta a hannunsa na dama, kuma mustaqbil alqibla, ya kalli alqibla. Ka san irin wannan manyan suka haka in ko wanda da dama ga laga kai kwance kabari kake ba kyau, ka tashi ba kyau, kwance kabari ce. An lura? To manzo Allah ya ce ita aka fi so ka rinƙa, saboda wa'azi ce. In ka tashi kwanciya ka danne hannunka na dama, da Allah me zai tuna ma an ga gaji? Kaga an ka gaji ai kana da wani dama ko ka yi me? Ka juya. To amma a wani lokacin me za ka tuno? Kabari ba dama. In ka gaji ka gaji, ka gaji ka gaji, musamman mutum bai da mai agaji. Amma muna da masu mana agaji insha Allah. Muna da Muhammadu, muna da Aliyin, muna da Fatima, muna da Hassan, muna da Husaini insha Allah. Salli ala Muhammad wa wanda ya sami wa'annan bayan Allah ba zai gaji ba a kabari, musamman in a nan duniya ya musu agaji. An lura? Ba za ka gaji ba a kabari. To wannan ku shine. Amma in mutum ya rasa wa'annan to ya rasa komai, kuma zai a tara masa gajiya. Duk hutun da ya a nan duniya to gajiya za ta bi shi kabari, ta jibge shi, kuma yana jin ta ya gaji, kuma bayan da ya iya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah alqahir. To shikenan sai yake ce mana wa inna ma fa nama alal yadil yumna. In mutum zai bacci ya kwanta baccinsa akan hannun dama, fa mustaqbil alqibla, yana mai duban alqibla, mustaqbilan mustaqbila nil qibla. Wannan lami ana masa naqalu alif din. Mustaqbila ana ga rafa ai fatawoyi biyu ne ko? Mustaqbilan nil qibla, maimakon ka ce mustaqbilal qibla ko mustaqbilan alqibla, a za ka yi naqalu ne. Mustaqbilan nil qiblati, yana mai kallon alqibla. Fa kullu dhalika dakhilun fil muraqaba. Duk wa'annan yana daga cikin bibiya, damuwa da Allah ta'ala. Kana kwanta nan ka ji ka gaji, ka samu damar da zaka juya, ka ce astaghfirullah, yanzu inda a kabari ne ba dama, gashi na gaji ina buƙatar juyawa. To kaga wa'azi ya zo, haka kuma dama ake zo. Wal abdu la yakalu imma an yakuna fi da'atin aw ma'asiyatin. Shi fa bawa duk inda ga gan shi ɗayan biyu ne, ko dai yana abin da Allah ya ce ayi ko kuma yana saban Allah. Duk inda ya gan shi ba zai fita ba daga ɗayan biyun nan, shine imma an yakuna fi da'atin, ko dai yana aikin da'a, ma'ana Allah ne ya ce ayi, aw ma'asiyatin, ko kuma yana aikin sabo, ya ma'ana abin da Allah ya ce ka ayi, aw mubahin, ko kuma yana yin abin da aka ce eh wannan ba matsala, halal ne, ya halarta masa. Kaga ai halalabi ne aka ce a kwanta a hannun dama ko in kai rigingine mubahin, in kwanta a hannun hagu mubahin. Amma idan kai rubuta ciki makaruh, makruhin, ka gani ko? Mafi yawa an ga mutum ya rubuta ciki za ka kira shi lafiya lau? Ai mafi yawa an ga mutum ya rubuta ciki to zai wahala an ba ciwon ciki ba ne. Yawwa, kaga ai ba daɗi kullum yi mutum ya rinka gasa mugun fata ko? To shine. Sannan kuma shi ma iyayen mu aladu ba su kance kai ka daina rubuta cikin nan kwance yan wuta ce. Yawwa, ka gani ko? To shine. To wannan daɗa a tarbiyya gina. To a ce an mubahin ko kuma abin da ya zama ya halarta. Fa muraqabatun fi ta'a, muraqabatuhu fi ta'ati, muraqabar mutum ma'ana damuwar Allah a cikin aikin da Allah ne ya ce a yi, shine bil ikhlas, shine kayi tsakaninka da Allah. Idan Allah ne ya ce a yi abu, Ai kaga dai an fita, ba wannan yasa ba ko? To idan ka tashi yin, duk da Allah ne ya ce ai, shin dan Allah za ka yi koko ba dan Allah ba? Yanzu nan muraqabar ka take, ake so ka tabbatar wa zuciyarka, zuciyarka ta gamsu dan Allah take koko dan wani dalili. Da'a kenan. Wa mara'atul adab, mara'atul kuma a cikin adab, ladabi, kamar wancan da aka kawo cewa in so samu ne in mutum zai zauna kalli gabas, in so samu ne in zai bacci ya bacci a hannun dama. Shine yake cewa wa hirasatihi anil afati, ya kula ya kiyaye shi daga afat. An lura, hirasatihi ba akwai huras a nan ba, hirasatihi, hirasatuha anil afati, ya kiyaye ta daga abin da ya shafi aibubbuka. Shine abin da ya shafi ita a in aka ce ladab aka yi a mutum, sai ya kiyaye ta kuma daga abin da ya shafi afat. Kaga akwai nau'in mutumin da zai je ko asibiti a yi masa aiki, ko kila a ce masa kai ya kwanta, in zai kan ma ya kwanta kwata-kwata, ko kuma in ya tashi kwanciya ya tabbatar da in zai kwanta kai ya kalli inda haske zai kalli idansa, kuma kila ta inda hasken zai shigo idansa yamma ne. Yanzu wannan magana ta likita ta ci karo da wancan magana ta annabi ko barci ba? To amma a nan da izinin manzon Allah likitan za ka bi. An lura, a cikin abin da ya zama ladabi ne. To shi kuma ana mura'atin hirasata abin da ya shafi afat, mutum ya kiyaye kada ya abin da kuma zai zo ya cuci kansa. An ce halal ne sai ya kiyaye. Sannan cin abinci ai kaga halal ne ko? Yawwa, wajibi ne in mutum zai ci abinci ya cika cikinsa? Ba wajibi ne ne. Ladabi ne in mutum zai ci abinci ya ci kaɗan? Eh, haka ne. To idan akwai wani geji ko likita ya ce da kai ka daina a wuni sai ka ci abinci sau uku ko? To kuma a ƙa'ida ta addini za a ce maka ko a ce ya ce ka ci sau huɗu. An lura, a yanzu daga yanzu kan faɗuwar rana ya ce sai ka ci sau uku, cikin dare sai ka ci uku, nawa kenan? To kaga su kuma bayan Allah wani in ya ci da safe, daren ma ƙarshen ta sai wajen 12, wani ma sai dai ya yi na sahur in mai yawan azumi ne. To yanzu aka ce masa ya ci sau shida. To yanzu tun da likita ne, wancan tarbiyya ce a addinance, haka yake so ya rayu kuma tana da kyau. Amma yanzu likita ya ce ya rinka ci, to in ya kafe ya ce a kai ai musulunci bai yarda da wannan, nan kuma ya saba. Kun lura, Adamu ne ka kiyaye cin abincinka, amma idan likita ne ya dube ka ya ce a jikinka ba kaza ba kaza, dole sai ka dage da cin kaza, ba ka da jini, sai an rinka ma fate na doya da alallahu ya zo nan kuma alayyahu. An lura, ko agun. An lura, to tun agun sai ka ce da shi kai ni fa yawan azumi nake, jini fa zai dawo? Yawwa, kaga jini bai to amma yanzu dole ne ka zo ka bi likita, ko da azumin nan da kake yawan ya ce ka daina sai ka daina. Dan me? Saboda kiwon lafiya, kiwon lafiya. A gani ko? Shi yasa daga cikin saboda kiyayewa na bayan Allah, Imamu Khomeini Qudisa sirruhu, wata rana da idan sai ya samu matsala, an je asibiti ana aiki. To lokacin da ake aikin sai likitan yake ce amma fa sai an daina duba littafi. Ce sai an daina duba littafi, ce ya ce a to bashi kaka gyara. An lura, ai doka ce likita ya sa, ko ba a saba likita? Shi kuma ya san ba zai iya rayuwa bai duba littafi ba. In dai sharaɗi na shine in daina duba littafi, to ƙyale idan dama saboda littafin za a gyara shi ai. Ko lura ma, to kaga shine saboda haka wannan akwai wani dan uwa shi ma yanzu haka dai an waye gari ya magance. Ya taɓa zuwa aka yi masa mai yawan sallar dare ne, ya je aka yi masa aikin ido. Wani dan uwa ne yana nan haka, duk kowa ya san shi a nan da nan ba sunansa. Sai ya zama ya je aka yi masa aikin ido. Har da ya je aka aikin idon, jijiyar idon ce tana matsala, aka gyara ta, aka ce to amma fa yanzu sai ka rage kallo, sai ka rage aiki. Ko wannan ya ce ka taimaka masa ɗan ɗora mun nan kar ka yarda ko kaza. Sannan sai ka daina duka kana sallah da idan sujuda ɗin na wajen sai dai a yi ima'i. Ai akwai wannan da ake ɗauko turba ɗan gwala ko sai ce sallah ce, ce kai a ina a yau da dare ma yana sallar dare na, ya saba da sallar dare. Ya ce to za ka ɓata aikin gauke na. Yana zuwa kwa da dare kwantsa sallar dare, kan gari ya waye ya makance, yana nan yanzu a makawansa. To saboda haka ita ka'idar likita dole ne a bi ta. Dan uwa ne muna tare da shi, ya san ne mun ya san kuna, amma yanzu ya makance. Amma tun kafin waƙiya ne ya samu problem ɗin har ya makance. Kaga da aka yi aikin inda ya haƙura, tun da ya akwai ladabi daga malamai ko. To saboda haka malamai ake bibiya.
Ya zama tana cewa an ji menene ka'ida. Likita, ai likita malam ko muraji ai suna ɗaga masa ƙafa, za su ce kaza, amma in ɗabibu ne ya ce kar ai kaza, to kar a yadda yi. In ka yi, in ranka ya salwanta, diya ta hau kanka, diya ta hau kanka. In kai abu, in likita ce ka bar kaza, za a iya samun matsala. In ka zo ka nuna gagara, kai ga musulmi, ka sulmiyar da ranka, to fa diya za ta hau kanka. Ka gani ko? To shine to kaga irin wa'annan abubuwan duk sai zama tana ana ga to hirasatiha anil afat. Wa in kana fi ma'asiyatin, idan kuma mutum yana cikin sabo ne fa, shine yake cewa fa muraqabatuhu takunu bitauba. Damuwa da Allah a cikin sabo shine in yayi ya ce astaghfirullah wa atubu ilai. To wannan ya nuna shi muraqibun ne ila Allah ta'ala. Da ya ga yayi ba daidai bai ce astaghfirullah wa atubu ilai. Wan nadam, sannan muraqaba shi ma nadama ita ma tana da cikin damuwa da Allah. Wal ishtigal bit tafakkuri, ya shagalar da kansa kuma da tunani cewa yanzu inda zai mutu yanzu, duk inda ya wuce ana ce masa algaba ta mana akan makallahu a samu addu'a, shi kuma ya zo yana taka tokara, sai je damu kansa da wannan tintintini. Yanzu aka tashi kiyama Allah zai rufa mun asiri ko ya ake ciki? Yanzu mutanen da suke ce mun algaba ta mana aya ga ga alaga aya da kuma a samu addu'a, Allah ya taimake ku. Ya je ya sai abu ya na 10,000, ya ba da 10,000, a ware 5,000, a ce aka makalla ya isa, wannan mata isa. Duk saboda me? Ana masa raja'in shi na Allah ne. Idan ya shigo gida kuma ya ta'alanta, ya ta abin da ya ga dama. To muraqabarsa anan shine in yayi ya tuba, in ya tuba ya nadama, in ya nadama kuma ya rinka zama yana damun kansa da har ma ya sallama wani waje in me kike cewa sissa ce ai kaza kaza kaza, to okay afuwa, wai me yake damun ka ne? In ya ga dama ya ce mata lahira. An lura? In ka ga dama ita ma kana sa abin ya zama wa'azi. In ta ce wai me yake damun ka ne, ka san za ce ko kila wata kake tunani, ko sai ka ce mata lahira ne ke tunani, na raka an kai wani kabari nake tunani, ita wai duniya na ma waya za a nemi rabu da ita salin alan. Shi dai wancan kabarin da muka raka aka saka wa na yau lazim ne ni ma sai na je, to wai yaya za a yi ne? Ita ma sai ga ta yi turos, ta ce wallahi ya dai Allah da ya bana mai kyau, ko baka lura ba, to sai ta nutsu. In ta ganka cikin tunani to ta san me yake damun ka. Ka gani ko? To irin wayannan abubuwan shine. To sai ke ce mana bit tafakkuri ko wa in kana fi mubahin ko fa muraqabati, in kuma a cikin abin da ya zama halal ne ba, kaga abubuwa huɗu kenan. Ka gani ko? Sabo, da'a, abin da ya shafi na'am kake cewa eh halas, sai kuma mubahi, abin da ya zama mubahi ko yace shi kuma mara'atul adabi, shi kuma mutum ya kiyaye adab a ciki. Yanzu ai kaga a cikin bacci halal ne, cin abinci halal ne, ko abin da ya shafi aure halas ne da sauransu. Amma duk a ciki waɗannan abubuwan da aka jero akwai adabu da aka sa cewa in mutum yana so ya zama ya samu alheri, in zai aure ya ɗau mataki kaza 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 kaza. To yanzu duk wannan hanyoyin na adab da aka ɗora a kai wajen yin wannan abin da ya shafi mubahi. Ila wani ya ce wai auren ne kace halas? Imana halas ne. An lura? Halal ne aure, amma akwai gejin da mutum zai kai sai ya zama masa kuma wajibi. An lura? Halal ne mutum ya yi aure, in ya ga dama halal ne ya zama sa, in ya san me ciki lafiya baka lafiya. Idan kuma ba haka ba fa wujuban. An lura? Wujuban, in ce ba haka ba ai kun san abin da nake nufi. To yanzu aure ya zama masa wajibi. Ka gani ko? Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba. Hani kun? To kamar irin wa'annan ka'idojin to shine. To saboda haka aure yana daga cikin abin da ya zama mubahi. Akwai abin da zai iya zama da shi wajibi. Yanzu idan aka ce mutum bacci halal ne ko? Halal ne. In ya ga dama ya, in ya ga dama kai yayi. Sai yanzu ya je wajen likita ya ba shi magani ya sha, ya ce in so samu ne ka dinga yawan bacci, za na taimaka ma da wannan maganin zai taimake ka wajen bacci. Shi kuma ya ce bai son bacci, inda nake da yawan mukiyan nan ai garan za in ta adoyi ne na raka kaza na sauke jaushi na yi yasan kafa kaza, to ta kama ka inda ka ƙi maganar likitan nan. Yanzu sharrin maƙiyan ya kama ka, Inda likita ya ce rashin bacci ne ya ma yawa da buƙatar ka rinka ɗan samun bacci, sai ka ce a kai baka yadda ba. Ya baka maganin da zaka zo ya taimake ka wajen kuma samun baccin, ka ƙi sha, ka ƙi yin baccin, to shikenan. Ana nan wata rana sai ka ga ba labari, sai aka yi ba lura ba. To shi ne. To saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan duk da ake kawo mana, kaga abun lura da shi ne mura'atul adabi wa shuhudul mun'im, da kuma shuhudul mun'im, mushahada. Mushahada ita ce halarto Allah a rai, halarto Allah da har zai zamo kana kaman kana ganin sa, shine shuhudul mun'im. Ka gani ko? Ka halarto da mai ni'ima, fin ni'imati, a cikin ni'ima, wa bi shukri alaiha, da kuma godiya akan ita ni'imar da aka yi maka. Kai shuhudul mun'im, abin da ya shafi fin ni'ima wa shukru fiha, ka halarto da mai da ya ma ni'ima a cikin ni'imar da ya ma, kuma kai masa godiya a cikin ni'imar da ya ma. Shi kansa samun likitan nan ni'ima ne na Allah. Da ba likita, da yanzu baka san cewa rashin baccin nan ba ne ya cutar da kai, da yau ma kila ba za ka yi ba. Sai ka ce ka gode ya Allah da ya sa ka haɗu da likitan nan ya gaya ma wannan abin yau. Idan ka je ka kwanta kuma bisa shawarar likitan nan, wannan izu 10 da ka saba kullum ko 20 ko ma saukar Qur'ani da salatin annabi kaza, in dai ka yi da'a ga abin da wannan likitan ya ce, shi kuma Allah zai faifaye ma gurbin abin da ka saba ka ne har ka samu lafiya ka ɗora inda ka tsaya. Niyyatul mu'mini khairun, amma da jahilci wannan abin zai yiwu? Kaga neman ilimi ya zama mana wajibi ko? To kaga wannan kenan. Sai yake cewa walakin wahidin, haka ne kuna ɗan lage ne? Wala yakalu abda, bawa baya kuɓuta, shine baya wofantuwa. Amma ba zan ce muku wofantuwa ba, su wannan masana Arabiya su ne suka san la yakalu wofantuwa ake ne, amma yanzu Hausa nisa take mana. Wallahi in ka ce mutum wofantuwa ba zai gane ba me ake nufi da wofantuwa ba. To bai kuɓuta, bari mu ce bai kuɓuta. An lura kenan Hausan zamani. Wala yakalul abda, bawa baya kuɓuta fi jumlatul ahwa, fi jumlati ahwalihi, a cikin jumlar ahwal ɗinsa, an baliyatin, akan wata jarabawa, ita ce baliya, karbala, karbun wabala. An lura? To baliya wadda la budda lahu min as-sabri, wadda dole ne ba makawa yayi haƙuri akan ta, ita wannan baliya alaiha. Aw ni'matun la budda lahu min ash-shukri alaiha, ko kuma ni'ima wadda ba makawa dole ya gode. Ɗayan biyu nan ma ce mutum ba zai kuɓuta ba, ko dai wata jarabawa ta same shi wadda dole ne ya haƙuri akan ta zai samu lada, ko kuma wata ni'ima ta same shi wadda dole ne ya haƙuri akan ta ya samu ai godiya akan ta ya samu daɗi da lada. Bal la yanfakkul ab, kai bawa ba zai taɓa kuɓuta ba. Nan ma haka za mu ƙara cewa ya ga ɗan lura fi kulli halin, a cikin kowane hali, min fardin lillahi ta'ala alai, daga abin da Allah ya fallanta a kansa, imma fi'ilun, abin da ya fallanta ɗin nan, ko dai aiki yalzimuhu mubasharatuhu, wanda ya lazimta yayi mubashara, ma'ana yayi shi yanzu, sha yanzu magani yanzu, au mahzurun, ko kuma wani abin hani, yalzimuhu tarkuhu, wanda yanzu sha yanzu magani yanzu ya zama lazim ya bari. Yanzu aiki wanda ya zama lazim kai lafiya lau kake simin kalau ba ta matsala, sai ga rana ta yi zawali an kira sallah, yanzu wani aiki ne hau kanka, ka yi mubashararsa sallah. Ka gani ko? Idan ka kammala sallar ka, to shine ce au mahzurun yalzimuhu tarkuhu, ko kuma wani abin hani wanda yanzu nan ya zama wajibi ya bar wannan abin. Kana zaune sai wani ya zo ya ce wani yau a shaka barazu ga lalace ya gai, wallahi ba bale ne ina ganin sa mu ne, ya ce ba ruwana. Yalzamuka tarkuhu mubashara, barin wannan kai ma yanzu. An lura? Wannan na gama misali ne, akwai abubuwa kala kala. Yanzu ko da kana zaune ne sai wata ta taho tana gwalangwaso ta shiga nan, ga ta nan ga na dagi khasiyatan ariyatan, tana da biya, sai ka ganta yanzu nan kyar kuma ta ma ta burge ka, amma halan ne gallanta mahazurun yalzimuka tarkuhu almubasharatan, shi ma yanzu zaka bari ake so. To yi ne ce ɗayan biyu, Ko mutum ya zamo ya faɗa falla ne na Allah na aiki wanda ya lazimce shi yanzu ya yi shi, ko kuma abin hani wanda ya lazimce shi yanzu ya bari, bai kuɓuta daga cikin wa'annan. Sai mai kuma au nadabun hatha alaihi ta'ala, ko kuma wani abun nadab. Nadabi shine abin da aka ce kaman abin da Allah ya mustahabantas, aka ce wannan yana da kyau mutum ya kaza, yana da kyau ya kaza. An lura Allah ya kwadaitar kan mutum yayi li sari'u bihi ila ma'rifatillahi, abin nan mutum ya gaggawa ga yin sa zuwa sanin Allah madaukakin sarki, wa yusabiqu bihi ibadihi, yayi gogoriyo da wannan abin da Allah ya kwadaitar a kai da bayin Allah, shi ma ya shiga a yi tare da shi. An lura? To shi aka shi ma wannan aw mubahin, ko kuma abin da ya zama halal, ka gani ko fihi salahu jasmihi, a ciki akwai kuma lafiya ta jikinsa. Yanzu mutum ne yana zaune sai yana an gaje wuf, ko kuma yana tuka ko a mota daga Zaria za ku zo Kano, sai ya fara an gaje wuf, bacci ba halal ba ne. Yanzu baccin direba yaya? Haka za mu rinka tafiya yana yi, ko kuma za a ce a wannan dole ne mu tsaya a nan kai baccin nan ko na minti da an lura, kaga halal ne ya yi bacci ko, amma yanzu halal ta koma me wajibi a tsaya ya yi bacci jama'a. In wani ce mu wallahi sauri muke gare duka ɗan gingidawa dai mu karasa, na kai da karasa da kai. A gani ko da za ka irin wannan kenan, ya dinga ɗan gingidawa ko aka za ce eh ce to ɗan tsaya. To shi ne, to kaga mubahi ne shi ma zai zama mubashararsa dole ce. Ko sai ke cewa in aka yi hakan zai zama salahu jasmihi, zai jikinsa zai samu lafiya, wa qalbihi zuciyarsa za ta samu lafiya, wa fihi aunun ala ta'atillah, kuma ya samu gudunmawa a cikin wannan din wajen bin Allah. Yanzu ko da wancan ne sarkin sallan nan da daddare ko da azumi da rana aka ce ya rage azumi, yunwa ta kama shi, ya rage rashin bacci, ga ma wani magani da zai sha ya ƙara bacci. In ya sha maganin nan kuma yana ɗan cin abinci, ya ɗan aji azumi, ya samu yan kwana kaman 30 haka, likita ya gani ya ce to yanzu ana iya ɗora azumi, amma ƙa'ida duk da za ka yi azumi ka sami 3 gram ake ce mata ko madaran nan, ko ka sami cinye kaza ɗaya. An lura ya sa wasu ƙa'idoji ya ce in haka kake to kana iya ci gaba da azumi, ka yi sahur da shi, in an zo buɗe baki ka yi buɗe baki da shi. Nan ma kaga ai hikima ce ta likita ko ran da bai da wannan yaya kaga ba za a yi ba, musamman in ya zama mutuncin waye likita din, in kuma bai da shi zai azumin kaga ba zai ba. To nan ma kaga ya kuma dora shi akan wani treatment din a hankali a hankali ya samu sauƙi, har wata ne ya je ce to yanzu ko kwaɗan rama ma kana iya yin sahur da shi. An lura ya ce ko kwaɗan rama ka iya yin sahur da shi, a hankali a hankali ya ɗauka ɗabakan an ɗabakin. To shine yake cewa in kai haka zai zama mutum ya sami a salahu jismihi wa qalbihi, ka gani masalaha a jikinsa da zuciyarsa, ita kan da zuciya za ta huta. Wa fihi kuma aunun an alaƙa atillah, kuma ya samu gudunmawa wajen bin Allah din, yi wa Allah biyayya, an lura da ya samu lafiya garam yanzu yake jin kansa. A gani azza wa jalla mai girma da buwayya, sai ya ce wali kulli wahidin min hadhihi al-ahkam, daga ko a cikin ga kowane ɗaya daga wannan hukunce hukunce hududin yana da dokoki, la budda min mura'atiha, dole ne kuma mutum ya kiyaye wannan dokokin bi dawamil muraqaba, ta hanyar mutum ya dawwama akan bibiyar wannan dokoki. Shine ya buga maka aya ya ce wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsahu, ko faqad zalama, karatun da muke na sati idgama zalif dha, faqad zalama nafsahu, duk wanda ya ƙetare doka Allah ya zalunci kansa, shikenan. Duk wani abubuwa an yarda likita in ya baka umarni ka bi shi, in ka bi shi ka bi Allah, saboda masanin ɓangaren da kake ne, a madadin Allah yake yanzu a cikin ku zai karanta maka lafiyar jikinka. In ka bi shi ya sa ma doka ka bi, ka bi dokar Allah. In ka saba dokar likita ka saba dokar Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama, ko faqad zalama nafsahu, kansa ya zalunta. Kuma an zo za a tambaye shi kiyama a yi hukunci akan ya zalunci kansa, ko da ko kisa ne. Za a yi tsaye kiyama, ko wanda za a kira su a kiyama da dama a ce sun yi kisan kai, su ce wallahi ba su taɓa kashe kowa ba, ce kai kai kaza kai kashe kanka. Ko direba ne mai gangancin tuƙi, in yi sa'a ma iya shi kaɗai mutu a motar da sauƙi, diyar shi kaɗai Allah zai tuhuma. In ya yi sanadiyar wasu a motarsa da ya yi kosin ɗin accident ɗin ya girmama wani wasu motocin masu mutu, duk alhakin yana kan wannan direba.
Duk ko mutum nawa aka rasa, in dai ta dalilin gangancin wani ne, gangancin nan ko da taya ce aka ce wannan taya taka ko kilomita 5 ba ta samu matsala. Ya ce to ɗan bakin ciki bakin ka ya sa ɗanyen abubuwa daga nan har Enugu, idan ina gun ni ko ba zan hawa wannan mota ta Enugu ba. A lura ya ce daga nan har Enugu wannan tayar. To idan ya hau ka aje Zariya ya yi kosun ta fashe, ya mutsa motoci aka harhaɗu, adadin na cikin motarsa da adadin wanda ya kosun suka rasa rayuka diya na kansa, motocin da suka lalace alakin gyaran su duk a kansa. A ina Uzairu ba da ma sai ka ji wannan gaban malam Turu makaranta a cikin abin da ya shafi Tahrirul Wasila. Saboda haka direbobi da sauransu a taka a hankali. Muna karatun Tahrirul Wasila, duk irin waɗannan abubuwan daban-daban mutum ya rinka zuwa yana ji. Akwai mana al'ayyana ko magajin turi, amma fa kaka ce a karatu yau dan kada wani ce me kake nufi da wannan magana? A'a, karatu nake nufi ai, ba karautu ba. Yawwa, an lura. To shine, to saboda haka waɗannan abubuwan kiyayewa ne sosai. Allah ya ba mu damar mu kiyaye. Bari mu koma baya mu ƙara tawa. An-nazaru thani nadhru inda shuru'i fil amal. Yace nazari na biyu shine mutum ya tsaya ya nazari lokacin da zai fara aiki, zai shiga aiki. Wa zalika min kilali, wannan kuma ƙarƙashin tafaqqudi, bibiyar abin nan, kayfiyatul amal, yanda aikin yake, mutum ya bibiya ya aikin yake, li yuqba haqqullah, saboda ya sauke haƙƙin Allah ta'ala madaukin bihi a cikin aiki. Wa yuhsanu niyyati, kuma niyya ta kyautata, a kyautata niyya fi itmami, wajen tabbasarsa. Li yuqda na ya lima baniyin lil majhuli, tunda nan ba a kawo lam yusammi fa'il. In ka ce kuma li yaqdi haqqallahi ta'ala, to ka kaddara li yaqdi al abda, ay abdu kai haqqallahi, domin bawa ya sauke haƙƙi. Saboda kai muka ɗauke ta a matsayin mabani lil majhul. Wa yuhsanu niyyatu, a kyautata niyya haka an lura. Amma in ka gana ma mai da ita ma zukira alfa'il din, in ka gana ma zaka iya, tunda in ba na hawaye kake. Fi itmamihi, wajen kammala aiki. Wa yata'aqahu, ya ba da aikin nasa ala akmala ma yamkinuhu, a bisa mafi cikar yadda ya kamace shi yayi. Wa hadha mulazimun lil insan, wannan lazim ne ga mutum fi jami'i ahwalihi, a dukkan ahwal. Na kawo mana ahwal kala kala ko? Yawwa, fil harakati was sukuni, a zaune tashinsa, ko kai komo, ko zaune tashi. Ka zama haka Bahaushe yake jiya ko? Yawwa, a faɗi tashi, yau faɗi tashi, amma ai ba faɗuwa ake ba ko in ka zo zama. Yawwa, to shine zaune tashi. Ya ja ba idza raqaba Allah, annan Allah za a yi. Idza raqaba, ai idza raqaba Allah azza wa jalla, idan mutum ya bibi Allah madaukakin sarki a fi jami'i zalika, a cikin gaba ɗayan wannan abubuwa da aka kawo, ya ce kadara, to yanzu ya samu dama ala ibadatihi, wajen bautar Allah, bil fi'l hasan, da kyakkyawan aiki. Fi'l hasan shine kai shi da Allah ya ce ayi. Wan niyyatu sadiqa, da kuma niyya ta gaske, wa ma mura'atil adabi, da kuma tare da kiyaye ladubba, fiha, a cikin duk ibada da zai din. Fa in kana qa'idan, in mutum ya kasance tsaye yake, wannan misali ne, masalan misali mutum yana tsaye kamar yadda mala Awwal yake, in za ka tashi zama yadda annabi ya ce, to nemi inda in ka zauna za ka kalli gabas. Misali ne ga wai akan laduba ko? To yanzu mu kaddara mutum mun yaya laduba, sai ce wa in kana qa'idan, idan mutum ya kasance a tsaye, masalan alal misali, fa yanbaghi an yajlisa, in ya tashi zama to ya kamata ya zauna ne mustaqbilal qiblati, ya kalli alqibla, liqaulin nabiyyi, saboda faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, khairul majalisi, fiyayyin majalisai shine mastaqbila bihi alqibla, majalisin da aka fuskanci alqibla da shi shine fiyayyen majalisi. An lura? Wa inna ma fa yanamu alal yadil yumna, haka nan kuma mutum zai kwanta bacci ya kwanta a ɓangaren hannun dama, mustaqbil alqibla, yana kallon alqibla, kwanciyar mutuwa kenan. Kaga da akan hanawa ko a ce kwanciyar mutuwa, to amma wannan ladabi ne. Sai ce fa kullu zalika dakhilun fil muraqaba, wa'annan gaba ɗaya suna cikin bibiyar Allah madaukakin sarki, damuwa da Allah. An lura? Kaga da aka ce fiyayyen majalis ya kalli gabas, shi ma mun karanta da su malam Turi, Allah ya gaggauta kwato mana su, a cikin Tahrirul Wasila, batun sallar mutumin da yake cikin mota ko jirgin sama ko jirgin ruwa ko ce in azahar ta yi inda alwalarka Hanyar Zaria ai gabar ne ko? Ne Kano. In za a Zaria gabar ake? Yamma ake? Sai azahar ta yi daidai abin da ya shafi a awwalin waqatil mukutari. Malam Turi ce to zaka iya azahar ɗinka. Ka yi iƙama, ka tada sallarka, ko ba juyowa za ka yi ba da kan kujerarka. Gabas ai tana kallon wannan kuɗin maso yamma. Haka nan za ka ba da sallar taka da ima'i kuma. Ka lura? To kaga misali idan mutum yana ya damu da ilimi, kaga ba ka da matsala dan kawo motar Lagos ba a tsaya a sallar magruba, sai ka auna lokacin da za a tashi. In kaga za a tashi misalin 11:30, sai kai alwalarka. 12:30 tana yi, kaga zawali yayi, sai kai mana kai azhar ɗinka da la'asar, sai a ci gaba da tafiya. Amma alwalarka ta warware duk tsiyanin, in Allah ya yarda zuwa ƙarfe 9 na dare za a samu wani wajen ƙila a tsaya ko ma kafin ko nan ma ana tsayawa an kasa ko sai ka gama komai alwalarka na magarib da isha. Shi ma da an fara tafiya lokaci ka yana na sai kai magaribarka da isha'inka a mota ana tafiya. Haka nan idan dare ya tsala irin ƙarfe 1 dare ɗin nan ko 2, akan samu wani waje aya da zango a yi fitsare fitsare a yi menene ko kai ma in ka sako daman da ruwanka, in kai komai da komai sai kai maza kai alwalarka. In ka hau shi ma in bai tsaya ba, in ya zama bacci bai ɗauke ka alwala ta sille ba, kaga asuba tana yi nan ma sai kai sallar ka. In an sauka ana hada-hadar tafiya masallaci a kaza in sallah a ga ka tafi kasuwa a ce kai wannan bai dama in ya zo kudu baya sallah. Ka san mutane mutum da jahilai ne nan ma sai dai kai haƙuri. Su ba su san kai sallah ba, sai a ce in ka ce ma na yi sallah, ce a sai dai ka faɗa muna mota fa tare da kai a zaune. To saboda ba su da ilimi. Ka gani, ka san jahilci in ji Bahaushe ya ce ya fi mai ya fi hauka ciwo ko jahilci a ya fi hauka ciwo, ka gani ko? To saboda haka sai dai kai haƙuri da jahilai kuma. Amma da a ilimance akwai wata iyalan gidan annabi, to kaga akwai irin wa'annan, kaga bayan da za a yi masa ke sallah ta sille mana kuma zama da alwala ya gan mu ko ta yanda ko da a mota ne lokacin sallah yayi sai ka bar. To kaga shine. Amma fiyayyar hanya in za ka tafiya a ce an yi daga nan an tafi da kai Malam Madori ko hanya su Gumel ko da Malam Madori, ai na ga kusan ita ce wadda tafi kallon gabas, ko kuma kai nan za ka yi wajen Babura an gaje kwanar da ma in ka yanka aka yi haka, ita ma kaga ila gabas take. To amma dole ne sai mota tana kallon gabas za ka yi sallah, sai aka ce mana duk inda take kallo kawai inda a tsakake kike. To wannan sallar larura kenan. Ad-daruratu tubihul mahzurat, haka aka ce. Larura tana halatta abubuwan da aka ce ka ai. To shi ma zaman kanka ce in ka hau mota za ta yi wajen Zaria sai ka ji mudi, ka ce direba duya mana kujerun nan, gara mu je Zariyan da baya. An lura? To kaga za a samu matsala ko? To sai ka zama hargitsa taro. Wannan an gama ladabi ne a inda abin da zai yiwu. To daɗa bari mu ce yake cewa wal abdu la yakalu, bawa baya kuɓuta, imma an yakuna fi da'atin, ko da ya kasance cikin aikin biyayya, aw ma'asiyatin, ko kuma aikin sabo, Allah ya kiyaye mu, aw mubahin, ko kuma aikin da aka halarta masa. Fa muraqabatuhu fi ta'a, abin da zai muraqaba a lokacin da yake aikin biyayya ga Allah madaukakin sarki, bil ikhlasi, shine yayi ikhlasi a ciki, wa mura'atul adab, kuma ya kiyaye yanda aka ce ayi yayi, wa hirasataha anil afati, ya tsare ta daga aibubbuka ita wannan afatul ibada. Da afatun ma mubahi ne gago. To afatul ibada a nan gurin shine abubuwan duk da kasancewa bai kamata a ce ka yi ba a sallah, in kai bai bata ma sallah ba, amma dai sai zama ka da yake ka kiyaye ka kamar ita kanta a sallah. Ai ko sun shakku suke cewa in ka kabbara sallah ka fara bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin, sai ka ji dan wani abu a nan ɗinka yana tafiya, zaka yi ko zaka so sa ko kai alhamdulillah rabbil alamin, ba za ka yi ba ka ce arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na ka san wani haka zaka yana yi ko ga so sa ga a in zaka so sa din ya zama lazim. To da ka ce alhamdulillah rabbil alamin sai ka haka ka so sa arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ka da cikin sallah. An lura ko dan abu ne ka gani zaka ɗauke ka kautar da shi ka gyara masa, ba za ka hada aiki da aikin sallah ba, za ka tsaya ne cak. In ka gama wannan shine ko ka tsaya a nan ku biyu ne kuke, sai wani ya zo zai bi ku, sai ya dan dafa ka, ma'ana kai gaba, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, sai taba ka sai kai shiru. In ka gama zuwa gaban ka daidaita maliki yawmiddin iyyaka na'budu, an lura? Amma ba za ka dawo kana alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka, An lura shi ma ba za a yi ba dole. To kaga wannan shi ma ai ladabi ne ko? Yanda ya kamata mutum in ta kama kaza in kes ya ketso ma, to ga yanda za ka yi. To kaga duk wannan laduba ne, shi ma sai ka kiyaye shi da shi yin rashin hakan kuma shine afat. Shi ma ɗazu ba mai wannan ba da yake mun fassara wannan da wani abu na daban. An lura? To shine ya ce wa in kana fi ma'asiya, in kuma sako mutum yake fa muraqabatuhu takunu bit tauba, muraqabarsa a nan tunawa da Allah sa shine ya tuba, wan nadam ya nadama, wal ishtigal bit tafakkuri, kuma ya damu kansa ya shagaltar da kansa da tafakkuri akan Allah. Wa in kana fi mubahin, in kuma abin da aka ce halal ne fa muraqabatuhu mura'atul adabi, shi ma muraqabarsa a nan shine kiyaye yanda aka ce ayi wannan abin da ya zama na halas. An lura? Wa ɗazu mun yi misali a nan, wa shuhudul mun'im, da kuma halarto da wanda ya yi ni'ima, fin ni'imati, a cikin ni'ima, wa bi shukri alaiha, da godiyar ni'imar da shi mun'im din yayi, a gode masa. Wala yakalu abda fi jumlatin ahwalihi, mutum baya kuma kuɓuta a cikin jumlar halayyarsa, all yanayinsa, an baliya, daga wata jarabawa wadda la budda lahu min sabri, wanda dole ya haƙuri. Yanzu a wannan satin ba an mana jarabawa ba na shahadar Sayyid Ibrahim Ra'isi, taka aka ce ba makawa. Dama wani lokacin za a samu da jarabawa da dole ne mai haƙuri, dole ana son zago ba a so. Yanzu ina ma nan tura a cikinmu, eh, haƙurin dole muke yi saboda me? Saboda a hanyar Allah muke, kuma daman ya ce akwai jarrabawa. To shiga tsakaninmu da aka yi da su, duk da muna cewa Allah ya tsinewa wanda suka shiga tsakaninmu da su da asarar da suka sa. Yanzu muke maganar ilimi da muke sha, da yanzu da littattafai nawa muka sauke gaba gare shi. Kishin in ka furta a cikin ko waƙa ko wani abu, in dai da kalmar Arabiya in ta zo ba daidai ba, sai ya kira ka ya ce wannan kalmar kaza ya kamata ta zama, kaza ya kamata ta zama. Amma yanzu yaushe rabanka da ya kira ka ya ma gyara? Ka gani ko in wata ƙadiyya ta faru, ci mun san lalle za a kai hari, eh to ka ai kaca kaca a sa hikima. An lura? Ka san daga wani abu ya fara ai inda ai ko an dana malam zai ya dana makamai ko ya ce to mun san za a yi kaza, ya ce eh to a sa hikima, ai kaza ai kaza. Yaushe rabanka? To wanda ya shiga tsakaninmu da malam Turu, Allah ya shiga tsakaninsa da abin da yake so. Allah ya nesanta su da duk wani abu da suke so a rayuwar duniya. Allah ya assasa musu matsalar da ba za su iya magance ta ba. Allah ya yi mana sakamako gwargwadon musifar da muka samu kanmu shiga tsakaninmu da aka yi da malam Turi. Allah ka yi musu sakamako da masifar da ta linka tamu shekara 10 nan, ka musu ta linka tamu sau 10, tunda ba wani abu, ba wani dalili. Kuma su ma in sun gan shi suna son sa. To balle mu ubanmu, ko maki ya ga malam Turi yana son sa, ko baka lura ba? Ko maki in dai dan adam ne ya ga malam Turi ya san dan adantaka yana son sa. Amma kaga sun zo sun shiga tsakaninmu da su. To baliya wadda labudda min sabri laha, me hakurin mu shine mu dangana abin zuwa ga Allah madaukakin sarki, mu ci gaba da neman bibiya ga Allah. Shi ko kamar irin wannan ta Sayyid Ibrahim ne Ra'isi, yaya daman kwanakin can ake cewa wannan abubuwan da ake, musamman abin da ya shafi kai hari Isra'ila da gudunmawa ga abin da ya shafi Falastinawa da gudunmawa a Iraniyawa da wannan. Yanzu wani abu ya je samar wa wata ƙasa ne aka samar masa da dam. Kamar yanzu kamar Najeriya, ai muna fama da matsalar ruwa. A ce ya zo an samu mana da dam ɗin da zai shayar da Najeriya da ruwa gaba ɗaya a bisa wasu ƙa'idoji mafi sauƙi. Haka yake dumi gurare daban-daban, ƙasashen mutane masu rauni a yi musu kaza, a samu musu kaza. An yi wannan ne a wannan ƙasar, menene sunan ta ma? Zabarjad. To a ita ne ya je ya dawo fa. To aikin kenan yake tawassuli cewa in dai Allah ya karɓi wannan ayyukan da yake ba shi shahada. Muhammad wa ali haka yake yawan cewa in dai wannan abin da yake Allah ya karɓa ya yi masa, shi dai a bai shahada. In dai wannan abubuwan da yake, in dai Allah ya karɓa, shi dai Allah ya bai shahada. Jama'a ku duba ku gani fa. Kuma ya taba suna tattauna da wata yasa ana ce mata Zara, ya ce yanzu in labari ya zo miki na shahada za ki kuka? Ta ce kai baba, ai ɗora hannu zan a kame ta kuka, ina zan sa kaina? Ya ce mata to in kin tashi kuka kake kuka da wannan idan naki, Ya nuna idanta. In kika yi kuka a kaina da wannan idan naki, da wanne zaki kukan Abi Abdullahi al-Husaini?
اللهم صل على محمد.
Ku duba ku gani jama'a. To su dama sun nuna, Dama sun nuna cikar buri ne ya samu, ka lura, amma mu ne muke da buƙatarsa.
Bawa ya kai.
Shi in bawa ya nuna a Allah maɗaukakin sarki, duniyar ma bai buƙatar ta. Rayuwarsa yana so ne ya yi abin da Allah yake so. In yi kuma, in dai ya so ya shi, shi kuma zai ba Allah ta yi. Ka gani, dubi wani ƙasar da ake sa na Arabiya, na wani bidiyo da aka hasko, yana magana ya abin nan, abin da ya shafi mutanen Iraki ɗin nan, yake cewa mithluna mithlukum, lahamana la inna lahmana lahamakum wa damana damakum. Sai yake ce musu ila yawmil qiyama insha Allah. Magana kenan, ila yawmil qiyama insha Allah. To kaga wa'annan wani abubuwa ne, jarabawa ce ta Allah a ɓangaren mu'minai, jarabawa ce abin da ya shafi ga samahatu sayyid Khamenei a hafizahullah da sauransu, domin manya-manyan magoya baya ne. Shi ne ake daraja in ba Sayyid Khamenei, shi zai gaji kujerar Sayyid Khamenei. Ko ba lura ba? Haka haka abubuwa gashi nan kala kala, amma kuma Allah madaukakin sarki haka ya ga dama, haka ya ga dama. Saboda haka ba damuwa. Lokacin da aka yi wannan waƙiya ta kai harin Isra'ila, ai kaga sosai kamar sun yi wani jawabi ko cewa akwai wasu abubuwa da za su faru ba da daɗewa ba, waɗanda faruwarsu to za ta girgiza imanin mai ƙaramin imani, mai ƙaramin sani. Sani gaba sanin Allah. To yana daga cikin wannan. Yanzu kaga mutum, ai mutum in mutum zai yi irin ɗan abin nan da ake cewa ko bayananji, ya ce kai ilahi ma dai Allah, mutanen mutumin duk duniyar Yahuda tsoronsa suke ji. Sai yanzu ne ake hasko shi. Ashe haƙomin da aka yi da Hizbullahi a Labanan na wancan shekarun yana daga cikin sojoji. Sai yanzu ake hasko shi a fagen daga da kayan aiki. Duk inda aka yi wani gumurzu a doron duniyar nan, ba inda ba a shiga da shi ba, da shi da Qasim Sulaimani. Haka nan da kafuwan daular Islamiyya da kafa Iran, su ne zarata masu kare daula. Amma ka duba da aka dinga ikhtilafat da mutuwa sai yanzu. Kamar lokacin shahadar Qasim Sulaimani, kaga sai kamar yake cewa daman bonanza muke ci, daman bonanza muke ci, sama da shekara 20 mun budda ransa. Yanzu bonus ya bonus ne muka samu, na extra ne na rayuwa aka samu, amma sama da shekara 20 daman shi ya gama sallamar da kabarinsa da komai ya tana sama da shekara 20, kuma yana jaddada tafiya ba za a yi, tafiya ba za mu yi. To kuma kada lokacin ya yi himaya. To kuma ire-iren suna nan bila adadin. Kuma duk wanda ga sani, to in wani da an san sai Ra'isi, sai ma lokacin da ya shahada ne ma suke gane, amma ba ma iya bambance tsakanin shi da kawai waje da aka je akwai wani limami da zama wasu samu na magana take cewa wannan shine liman din nace shine shugaban kasa, shugaban kasa ce, ashe malami ne ce a gab malami mazhaba ce mai zaman kanta shi ma. Ka gani ko? Ga duk mahaifiyarsa ga ta nan da aka sako ta, baiwa Allah, tsohuwa ta tsufa, tun yana ɗan shekara 2 ashe mahaifinsa shi ya rasu, ita take ta hidima da shi. Dubi gidansa da aka hasko da ɗan ɗakin da yake, ko katifa babu, sai ɓangaren littattafai, sai gonan da aka yi ɗan zamanawa a nemi abin da aka samu. Su ina ga ko gamin house ma ba su da shi, ba su da bila. Yana nan gidansa zai je komai na ayyukansa ya da gida, abubuwa ya samu a unguwanni, ɗaurin aure da suna da diya je shiga cikin jama'a, a zo wajen tawar kuma da cikin kowa da kowa ya zo ya zama sa. Ya yi fice a wajen nama, shi mutum ne mai son jama'a, ya fito cikin jama'a ya zama sa ba ruwansa, yana shugaban ƙasa. Amma da ya ji kira na abin da ya shafi aikinsa kuma sai ya roga wajen sai ya kai. To haka rayuwar duniya take, kuma haka ya kamata mu zama. In muka koyi da su to mun dace. To jama'a, kun ga irin aikin da yake gaba gare mu. Ina mai son ya samu dan madafa ko waya take a harka saboda ya samu ɗan saka a bakin salati? An lura? Shi so yake ya samo ya saka A harka ba ya samu ya saka a bakin salati ba, balle ya bi ba ya kai wa iyalinsa. Kuma duk haka suke wannan bayan Allah, shi yasa suka samu taimakon Allah madaukakin sarki. Halal ɗinsu ma sai sun tace ta, sun ɗauki mubahi daga ciki. Halal ɗinsu ma sai sun mata istibra'i suke ci, balantane ya mama. To amma mu fa yanzu, yanzu ku duba wani a yanzu a garinmu abin da aka yi, aka fake da Qur'ani, aka fake da jagora da mahaddata, aka yi abin da aka yi. To wannan in daula ta kafiya za a yi, idan in daula ta kafiya ga za a yi? Jagora yana raye aka gantsara masa ƙarya. Kullum a ta magana gashi nan yana tafe, saboda tsabar rashin damuwa da Allah, rashin damuwa da lahira, an sa wannan a gaba. A dai bashi mutum ya mutu ya je kabari ya rasa ya zai yi. Ɗazu ake ban labari wani bawan Allah da har faɗuwa ya an ce ko tun daga Mali ya taho, saboda an ce masa sai zai zo confirm, sai zai zo Kano. Tun daga Mali yana jin an ce sai bai zo ya faɗi, an ce sai ɗauko shi aka yi aka kawo shi markas. Shi nake cewa ina ma an samu wasu masu tausayi su ɗan nema masa dama ya je ya ga Sayyid ɗin nan. Tun daga Mali ya zo saboda ya ga Sayyid. To iya alhakin wannan mutumin kadai ya ishi wa'annan mutanen ko da ma ba. To balanta ne yi wa malam zai shi ƙarya fa, in mutum bai sani ba, yayi wa Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu asharif. Yaya zaka in kai ƙa'im ƙarya? Yaya mutum zai ka tara al'ummatai daga garuruwa daban-daban, wani ƙorago akwai wani bawan Allah awakinsa ya sayar, yana zuwa aka je sayar ba zai zo ba, ya ce Allah ya isa, ya juya ya koma. To ina dalili sai kun yi ƙarya za ku yi addini?
Lallai.
Ina dalili a wannan rayuwar ta banza? Ai rayuwar banza ce, rayuwar banza ce wannan ake yi. Ai mutum ya yi ƙarya, kuma ƙarya da mutum mai tsarki irin su sai su za ka ɗauka kai ƙarya don ka ɓata musu suna. Daman daga cikin tsarin jahiliya su sai suna cewa da suka ba da batun an tambaye su ya aka yi suka yi nasara, suka ce al'umma mu sun aminta da mu, mu taɓa musu ƙarya ba. To ta tsara sai ta ɓata ƙimar sai a idan duniya da al'umma. Zai ɓatu? Yanzu wanda suka yi wannan abin da su da sai da ya ɓaci?
Su suka ba shi.
Ha, umu gana tabbatin za a tana ta waye, ashe an yi ta ma, ashe su sun riga sun yi. Kawai giɓirin abin da suka yi inda ka to bai da bambanci na yan tawaye, haka suka yi yadda suka yi irin wannan sai kai geji. Yanzu kyak suke jira da sai zai wani jawabi akan su ma kawai sai dai ka ji su a waje, saboda sun gama shiryawa. Ai ba shirin da ya wuce ka gantsara wa jagora ƙarya ƙarya ko fala'anatullahi alal kadhibin. Jama'a birni da ƙauyuka, wata dattijuwa motsi kaɗan taɓa sai zoci ce ke ya zo kuwa malamin sassa ta take gan ta ce mata ya zo kuwa malamin, sai ta ce an ce miki ba zai zo ba. Ita ce amma muke shin iska a banza.
La ilaha illallah.
An lura wani ma aka ce masa to ai dai kaji karatun Qur'ani. Ya ce karatun Qur'ani ba ina da shi a gidana ba a rataye, Qur'ani ba yana nan a gidana a rataye. Mu Zakzakin muke so ba Qur'ani muke so mu. Qur'ani duk gashi nan a gidajen mu, shi ko Zakzaky ɗaya ne. An lura Alhamdulillah Muhammad Zakzaki ɗaya ne kuma ba kwafi. Qur'ani ba duk ga so kwafi kwafi da muke da kowa da nasa a hannunsa. Haka mutumin na shi ba da Allah wannan ba hujja bace. Ai dai kaji karatun Qur'ani dole Allah gafara ta Qur'ani. An lura kaga wannan yasa mutum ma ya sabo fa.
Wallahi.
Qur'ani ni ga Qur'ani a ɗaki na amalale, ni ma nan Zakzaky nake son gani, ko ba ku lura ba? To wannan kaga tsakanin so da Allah ne. Kuma sai din masu ba su shawara cewa bai kamata nan mutum zai yana da wani hadafi da yake so ya cimma ba ko na me. Su dai nasu bai wuce dai a tara musu jama'a ba, ya kace ta ambo. Ko mutum yana zai kace ta ambo, kai dai ga jama'a a gaban ka ka miƙe. Ko haba jama'a, haba jama'a, ai lahira ake tunawa. To ire-iren waɗannan abubuwan kaga wasu abubuwa ne da mutum ya kamata ya tsaya ya duba kafin ya tabbatar da yayi abu. Kana jin da waɗannan mazajen yanzu abin da suke rayuwarsu gaba ɗaya da suka tafi da ita, dubi gidansa, dubi ɗawainiyarsa da al'umma, girmama na gaba da shi, ayatul marja'i ne, shine yake riƙe da abin da ya shafi mashahad na Imamun Rida salamullah alai. Aka ce riƙe mashahad a can Kamar nan ne abin mutum matatan man fetur. Mashahadin Imam Rida, amma motarsa ɗaya. Motarsa ɗaya jal. An lura? Wasu abubuwan ma ba za a faɗa a duniya da ji ba. A gani wasu abubuwan ba za mu faɗa wa duniya ma ta ji ba tukun. Sai in dai ta kama ne wata rana. Motarsa ɗaya. Kaga? Wannan zoben nasa da aka samu a cikin jirgi wanda ya ɗan abin gannan. Akwai ruwa da aka ce na Imam Rida ne asalinsa. A hannun sai riga yake.
صلوا على محمد وعلى محمد.
Alhamdulillah ala Muhammad ala. Na Imam Ali Ar-Rida ne salamullahi alaihi, wani ruwayan da aka kawo cewa yana hannun abin nan Sayyid Qaid shine ya bashi. Gado gado ne, gado gado ne. Kuma radda aka haifi Imam Ali Ar-Rida, rannan aka haife shi. Kuma rannan ya shahada. Wannan muwafaka bawan Allah ne muwaffaqi muwaffiqi. Ranar haihuwarsa ta daidai da ranar haihuwar Imam Rida aka ce. Kuma ranar shahada ta daidai da ranar haihuwar Imam Rida salamun alaihi. Kuma a yanzu shine mai kula da abin da ya shafi al'amarin mashahad na Imam Rida salamun alaihi. Abubuwa da daman gaske. To kaga shi me ya rasa? Amma mu ne muka yi rashi. Shi kuma ya samu. Ko baka lura ba? Shi ya yi samu, mu kuma mun yi rashi. To daɗa waɗannan abubuwan kaga duk darasa ne a wajen mu. Mu tsaya mu kallata. Me amfani da harka in rashin sani ne dan ya nemi tuwo, to lalle ya samu matsala. Idan kuma yana sane ne daman, to ya sani. Yawa yana muna iya sun ci taliyar ƙarshe.
Insha Allah.
Masu ƙarya da saukan nan.
Allah ya yarda.
Ai sun sauka.
Insha Allah.
A ni ai ba zan bi mutum ba ai.
Insha Allah.
Kai wa jagora ƙarya? Yanzu dai amma inda ca ya zo a je sai da ya ce a kai hari wani waje. Mutane suka ji aka bubbuge su. Aka yi sami shahidai. Aka samu labari shi sai da bai ce ba ruwansa da wannan abu. Wannan mutanen da suka tafi lahira waye zai karɓe su? Shi ne babban haɗarin fa. Idan kai shahada irin wannan ɗagogon tafiyar mutanen, wai yanzu in ka mutu wa zai karɓe ka? In mutum ya rasa rai waye zai karɓe shi? Kuma daman na ji an ce, amma ban tabbatar ba, ina so in ji, amma in har gaske ne wai sun ɗago ko wata kuba ce a ina ne ko a masallaci, wai suna shirin za su je su kwato wai fodiya da dige hannun yan tawayya. Wannan karanta sai ce to ita ma an za su yi sai ne yasa alama mun yi waya da alama. To yanzu dai mun ga alama. Yanzu mun ga alama. To shi ma in har gaske ne wannan abun kuskure ne, kuma bai kamata yan uwa suna gani suna kyaliya ba. Mutum ya zo irin masallaci kamar baki, in har gaske ne ya ayyana cewa za su je su kwato fodiya da riƙe hannun yan tawayyar, ina sai da ya taɓa karɓar wani abu da wani mutum ya karɓa? Wannan ne hadafin sai? Abubuwa nawa ne a harkar nan suke a hannun jahiliya yanzu? Yanzu ina Husainiya, ina take? Kana da tabbacin an dawo da ita? To in sai da ka taɓa je ya waiwaye ta ma? To amma wani fodiya in dai ba wani kullalliya ba ne ba, za ku zo ku ce wai za ku karɓo fodiyar tawayya dan uban mutum, sannan kuma bai harkan ma. Wanda yake faɗan magana lokacin ma bai harka. To in har gaske ne sun ce za su kwato wannan fodiya, ita ma ya kamata, ko kuma masu hankali su je su gaya sai ya kamata a ɗauki mataki akan mutanen nan. Hadafinsu su haɗa harka da mutanen gari rigima. Hadafinsu haɗa harka da mutanen gari rigima. Ka gani ko? Me shi dalili za ku ce za ku je ku karɓo ta fodiya? Shekara nawa? Na yi lokacin da azahar da la'asar, wani lokacin har magariba da isha duk can nake. Na shekaru da dama ko ba a san ni kowaye ba, kuma na san tamu ɗin ce. Mu zauna da zo kuma har a karatu in ji wanda so in tawa ta. Na yi shekaru da dama wannan ita bodiyar da suka yi magana da har da masallaci ai nan nake zuwa ne sallah ne komai da komai. Amma ka ji wa mutanen nan yanzu sun fara shiri wai za su je su kwato ta. Wannan ai talibanci ne, talibanci ne, ba karantarwar sayar ba ce ba. Ya kamata in mun ga abin da ba na sayar ba ne. Sun yi sa'a ne kawai sai ya sa mana stop, amma da sun sha zabga. In suka sake aka ba mu dama a ce ya kamata mutanen na ƙara ɗan taɓa, sai ce to shikenan, sai a sha ruwa a koma aiki, tunda haka suke so ko. Allah ya kiyaye. To ina ne muka tsaya mana zani?
لا بد له من الصبر.
Yawwa, ƙadiyar da ba makawa mutum yayi haƙuri. To kaga man wannan kenan.
Yanzu ita faudiya da ta faru sai da ya kawo da kai, ai tana daga cikin irin labudda lahu min sabar. Akwai wani bawan Allah da yayi ya samu matsala a harka, wakili ne a wajen yan uwa inda yake, amma da gida da mota da da'ira ta saya duk sai da ya ce a ban masa. Mutumin Bauchi ne da wata katobara. To wani kayan duniya yana gaban yan uwa, ba nan aka haɗu ba, da ka san za ka samu. Yanzu bayan waccan fodiyar ta hannun yan tawayya guda nawa ne aka samar a garin Kano? To kuma na ji an sun kafa kwamiti wa a samun musu, wa a kawo musu list ɗin kadarorin harka. Ka ji kaman Ganduje goma zai da su wani a kawo musu kadarorin harka. Wannan ba mu san me sai gaje ya gaje hadimul islamu ko ina ji ma hadimul harakati ne wannan. To Allah ya mana maganin sa, alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka ko. To shikenan. To saboda haka wannan shine abin koyi da muke da shi a wajen waɗannan bayan Allah, musamman shi Samata Sar Ibrahim Ra'isi a abin nan a alallahu maqamahu bil illiyin. Shikenan sai ce mana auni imatun la budda lahu min shukr alaiha. Ba makawa mutum a yi masa, a zunduma masa wata ni'ima da ba makawa shi ma ya gode. Yanzu a binciken da ake aka tabbatar Isra'ila da Amerika da hannunsu, duk da ma dai an fara tabbatarwa wajen harin. Ya ka gani aka wayi gari aka ce ba Isra'ila, ni'ima ta same mu ko ta same mu ba? Za mu yi bashasha da walimomi ko ba za mu yi ba? Kwatsam yanzu muna ko a makarantar ne aka ce mana ai ga wata mota ta faka a markar, an ga malam Turi ya shiga markar, yanzu za mu ƙara wannan sitirar. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? To Allah ta'ala ya mana alhamma annabi da iyalan gidan tsarkaka. Ka gani ko? Bal la yanfakul ab, bawa baya kuɓuta min kulli halin, a kowane hali, min fardin, daga wata farilla, lillah, daga Allah ta'ala, alaihi, a gare shi. Wa abin da ya zama farilla ne na Allah, ya ce in ma fi'ilin yalzimuhu mubasharatu, ko aikin da ya zama lazim ya mubashara. Kamar yanzu aka ce ga shag ya dawo, ai mubashara manzu mu tari abin da za mu yi wa Allah yanzu mubasharatan, sai dai mu lura in ma mun iya ce kuma mun zo gobe a ce jama'a ina muka kwana jiya. Na gani ko? Sai me? Awo abin da ya shafi mahzur, abin hani, yalzimuhu tarkuhu, ya zama lazim ya bashi take. Awo nadabun, ko kuma wani ladabi, hassa alaihi ta'ala, wanda Allah madaukin sarki ya kwadaitar, li sari' bihi, domin ai musara'a. Musara'a shine gashesheniya. Ka gani ko? Wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi ga rigirge, shine li musara'a, rigirge, ila ma'rifatillah, zuwa sanin Allah madaukakin sarki. Kuma wa yusabiqu bihi ibadihi, mutum yayi musabaka, ya rigegeniya da shi da bayan Allah a wajen wannan aikin na Allah. Aw mubahin, ko kuma abin da ya zama ya halasta masa, fihi, a cikin wannan mubahi din kuma, salahu jismihi, akwai abin da ya shafi inganci na jikinsa, wa qalbihi, da zuciyarsa, wa fihi aunun ala ta'atillahi azza wa jalla, kuma ciki zai sami gudunmawa wajen yin wa Allah biyayya. Wali kulli wahidin min hadhihi al-ahkam, ga kowane ɗaya daga wannan hukunce hukunce da aka kawo, hududun, yana da haddoji, yana da iyakoki. La budda min mura'atiha, wannan iyakar ba makawa a kiyaye ta, bi dawamil muraqaba, ta hanyar mutum ya dawwama wajen bibiyar Allah. Wa man ya ta'adda hududullah, in ko ba haka ba, duk wanda ya ƙetare dokar Allah, faqad zalama nafsahu, tabbas ya zalunci kansa. To Allah ya mana maganin masu ƙetare dokar Allah. Ƙetare dokar Allah ne yi wa jagora ƙarya. An ce mana la tuqaddimu baina yaday Allahi. Yawwa, ka gani ko? To daɗa dai wannan shine laifi ne an riga an yi, kuma mai girman zunubi ne, amma da yake in shakawa mutum ta kai sai ga yayi garau. In an ce ma laifi ta zai kai da Allah, ai da mu mun san kaza. To shikenan, Allah yana nan ai. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To mun gode Allah, alhamdulillah. Allah ya ba da lada.
Da kuka yi magana wannan mai.